أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda ya daidai da 8 ga watan Almuharram, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, ya yi daidai da 23 ga watan 6 miladiya 2026, wadda muke karatu cikin wannan masallaci na Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekan na Ashekul Allama Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Wadda in mai sauraro bai manta ba, yau zai zama darasin mu na 90 daidai a cikin wannan littafi. Kuma muna nan a cikin babubbuka da suke da alaƙa na falalan Alƙur'ani da kuma abin da ke da alaƙa na Kitabus Sala da abin da ke cikinsu. Za mu tashi kan babi na 47, babu fadlu man yaqumu bil Qur'ani wa ya'allimuha, wa fadlu man ta'allama hikmatan min fiqhin aw ghayriha fa amila biha wa 'allamaha. Wannan babi malam zai magana game da abin da ya shafi falalan wanda ya iya Qur'ani kuma yake karanta Alƙur'anin cikin dare, yana yin sallan dare, kuma yana koyar da Alƙur'anin, kuma da falalan wadda Allah ya bashi hikima, ya iya Qur'ani kuma ga hikima. Hikiman duka na daga cikin me alama na ilimi da abin da yake da alaka na hukunce-hukuncen Qur'anin da Allah ya saukar da abin da ke cikin sa da sauransu. Sannan da fiqihu da Allah ya bashi da kuma wani abubuwa da yake ciki, yana aiki da Qur'anin kuma yana koyar da Alƙur'ani da abin da ke ciki. To wannan abu ne mai girma sosai. Shi yasa mafi girma abin da zai baka mamaki, manzala da yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah yake son sa da alheri sai ya sanar da shi sanin fiqhu na addini. Wani za ga ya iya Qur'ani, ya haddace da komai, amma bai san komai a cikin Alqur'ani. Inda zaka ja Fatiha, wallahi bai sai fassara ma ba. Amma ya san Qur'ani, ya san duk wani kalmomi da suke na Qur'ani, ya san mutashabihat, ya san adadin abubuwan da ke ciki, ya san adadin ayoyinta, ya san kowane kalma, kowane mai. In ka ce alhamdulillah, zai kawo ma mai yawan su a cikin Alqur'ani. In ka ce maliki, zai kawo ma adadin su a Qur'ani. Duka ya iya wannan abubuwan da sauransu. Amma in ka karanta masa Fatiha ka ce ma fassararta, ba zai iya ba. To kaga mene shi wannan yana da sauran abubuwa na me, na rashin abun da yake da alaka na me, makanikancin da zai aiki da Alqur'ani. Sannan kuma ƙari, wani zaka samu ya iya Alqur'anin, ya san fassarar da komai, amma bai san alaka da fiqhu ba. Wani hukunci ne ƙarara yana gani gashi nan aya ta yi magana kai, to sanadiyan wannan zai iya faɗa cikin bala'i da masifa. Shine mai yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira. Shine sai ga wani Qur'ani zai karanta ma Qur'anin sai ya bata sanadiyan karanta Qur'ani. Wani kuma zai karanta sai ya shiryu. Saboda me? Allah ya taimake shi, ya bashi sanin fiqhu a cikin addini. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: la hasada illa fi sanatayn, rajulun ataahu Allahu alqur'ana fa huwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahar, wa rajulun ataahu Allahu malan fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar. Yana daga cikin abubuwan da ya zo daga Abdullahi dan Umar, yaddan Allah su tabbata a gare shi. Abdullahi dan Umar ibn Khattab al-Adawi, yaddan Allah su tabbata a gare shi, ya rawaici hadisai daga cikin hadisan manzo Allah duka su tabbata a gare shi. Yana cikin al-mukthirina bil hadith, cikin wanda su mutane bakwai da suka fi kowa yawan hadisai a cikin sahabban manzo Allah. Akalla ya rawaici hadisai daga manzo Allah 2630 ya rawaita daga manzo Allah, yawan hadisai da ya rawaita. Bukhari da Muslim sun cire masa hadisai, sun ittifaki akan hadisai guda 170.
Shi Bukhari ya kaɗaitu da guda 81 wadda Muslim bai rawaito ba. Muslim ya kaɗaitu da guda 31 wadda shi kuma Bukhari shi ma bai rawaito wannan hadisan ba. Shine yawan hadisan Abdullahi dan Umar da abubuwan da yake da alaka wadda suka rawaito cikin wannan littafin. Zaka ga me wannan hadisin yana daga cikin wanda suka yi ittifaqi akai, saboda ka'ida dama ya ce me muttafaqa alai kawai zai kawo hadisan da me ba zai kawo man farada bihi Bukhari aw man farada bihi Muslim ba. Amma babu bukan me babu bukan kuma na Sahih Muslim ne yake aiki da su a cikin wannan littafi. Yake cewa manzo Allah duka su tabbata gare shi ya ce la hasada illa fi sanatayn, ba a yin hasada akan komi sai akan abubuwa guda biyu. Wani irin hasada? Hasada cewan kana ganin ni'imar ta kauce a wajen wani, wani ya iya Qur'ani sai ka ce kana hasada Allah ya sa Qur'anin sai zama babu, kai kuma ka zama kana da shi. A'a, ba irin wannan ba. Ana nufin ce me ba a yin gibta sai abubuwa kan guda biyu. Shine me gibta ya halatta, hasada kuma bai halatta ba. Hasada shine in kaga wani na cikin ni'ima kana haba haba kana roƙon me har kana so ni'imar ta zama babu ita a gare tare da wancan, ta zama babu ita har abada. Amma ita gibda fa, kaga wani yana da abu na ni'ima sai kana kwaɗayin kai ma Allah ya baka irinta. To wannan ba bai hasada bace. Shi yasa me rajulun atahu Allahu me la hasada illa fi sunan rajulun atahu Allahu alqur'ana, kaga wani ya iya Qur'ani yana karantawa cikin dare da ini kuma yana aiki da wannan abu. Wa huwa yatluhu ana al-layl wa ana an-nahar, yana karanta Qur'anin dare da rana kuma yana aiki da abin da ke Qur'ani. Sai kana kwaɗayin kai ma me Allah ya baka alqur'ani kai irin nashi. To manzo Allah wani hadisi da ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah, manzo Allah yake ce abubuwa guda duniya an kasa ta kashi huɗu ne, na mutane huɗu ne. Wani ne yana da kuɗi kuma yana da ilimi, sai zama yana ciyar da fi sabilillah, yana ciyar da kuɗinsa fi sabilillah, kuma yana da ilimi, yana amfanar da ilimi, yana karantar da mutane. Sai ka gani sai ka ce Allah ya baka irin ilimi nasa da dukiya irin nasa, kai ma ka yi irin aikin nashi wanda yayi da sauransu. Sai manzo Allah ya ce kai da shi ladan ku iri ɗaya saboda niyyar da kai. To wannan yanzu kaga niyyar da kai kake kwaɗayin wannan abun, to Allah sai ya baka ladan ko da baka iya ba. Sai Allah ya baka saboda mai kyakkyawan niyyar da kai, innamal a'malu binniyat, sai a baka wannan ladan. Sannan sai kaga wani yana da dukiya amma yana fantamawa, yana sabawa Allah, yana kashewa inda ya ga dama, sai ka ce kai ma ina ma Allah ya baka dukiya kai irin wani wani. To irin wannan in kai, to sai Allah ya ce kai da shi zunubin ku iri ɗaya, saboda me niyyar ka kai ma an shine ta fada. To shi yasa duk abin da zaka yi ka dinga kiyaye mene abin da yake ciki. Shi yasa kaga Allah ya zargi me, ya zargi mutanen Annabi Musa lokacin da suka ga Karuna ya fito da ado da komi yana tafiya me, ya laita lana misla ma utiya Qaruna innahu lazu hazzin azim. Ya kai tanmu ina ma me da an ba mu irin na Qaruna dukiya, lalle mai babban rabo ne. Qala alladhina utul ilma, wanda suke masu ilimi suka ce masa wailakum, kai tonku, sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Yace ku nemi wajen Ubangiji, sakamakon wajen Ubangiji yafi muku alheri da ayyuka kyawawa shine fi. Yace amma me wala yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Sai aka ce me masu biskan wannan me yan masu rabo ne kadan a cikin sauran mutane da sauransu. Kaga me ke gwadawa? Su sun yi kwaɗayin Allah ya ba su dukiya irin na Karuna. Allah ya ce fa kasabna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ya sa me saboda yayi dagawa ya girman kai, Allah ya sa dukiyar maimakon ma ya batta a gaje ta, ai fitina zai iya samun ka da sauransu. Sai Allah ya sa ƙasa ta tsage shi da dukiyar da komai suka nutse a cikin ta, saboda yayi girman kai, yayi dagawa. Shi yasa duk abin da kake da shi kar ka taba yin girman kai. Girman kai rawanin tsiya da Hausawa suke faɗa, wallahi rawanin tsiya ne. Babu bala'i da masifa a ce mutum yana da girman kai, yana da bala'i ne da masifa akan shi. To me wa rajulun atahu Allahu malan, da kuma wani wanda Allah ya bashi dukiya, fa huwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar, yana ciyar da dukiyar nan cikin dare da yini. Ai ba kuma ta ba a baya mun karanta hadisi, manzo Allah yake cewa me za a zo da wanda ya iya Qur'ani ranar tashin kiyama, wanda za a fara buɗe wutar jahannama da su. A zo da wani ya iya Qur'ani kuma ya iya ba bai iya ba, sai a ce ka iya, Allah ya ce ka iya Qur'ani, ya ce eh na iya. Ka yi ne dan waye? Ka ce Allah na yi dan kai ne. Ya ce Allah na yi dan kai ne. Allah ya ce ƙarya kake, ka yi ne dan a ce wani makarancin Qur'ani, kuma an faɗa. Sai a sa a ja shi akan fiskarsa zuwa wutar jahannama. Kaga me ya bata masa? Niyyar shi. Shi da a zo da mai dukiya ya ciyar ko ina fi sabilillah ya ciyar, sai a ce saboda wa kai? Allah ya ce na yi dan kai ne. Allah ya ce ƙarya kai, kai dan a cewa ne mai kyauta ne, ai fulanin jawad ma ne mai kyauta ne, mai alheri ne, kuma an riga an faɗa. Sai a ce a ja shi akan fiskarsa zuwa wutar jahannama. To kaga ya mene amfanin sa? Kaga bai da amfani. To shi yasa Wannan na gwada ma cewa niyya ita ce mafi girma abin da mutum ya kamata. Shi yasa innamal a'malu binniyat. Imam Shafi ya ce wannan hadisin zai shiga babubuka daban-daban a cikin addini. Yace inda zai rubuta littafi da ya sa hadisi innamal a'malu binniyat a kowane babi. Haka Imam Shafi ya faɗa. To wannan na gwada mana cewa me shi alqur'ani ana so a dinga kulawa da abubuwan da yake ciki da sauransu. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Nabi sallama la hasada illa fi sanatayn rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi wa rajulun ataahu Allahu al-hikma fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Wannan hadisi na Abdullah dan Mas'ud ibn al-Uqba ibn Amr al-Abdari, shi ma cikin sahabban manzo Allah ya rawaita hadisai amma ba su da yawa. Hadisan shi duka abin da ya rawaita guda 800 ne da 48 abin da ya rawaita. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan guda 64. Bukhari ya kadaitu da 51, Muslim kuma ya kadaitu da guda 35 a cikin wanda hadisai da ya rawaito da sauransu. Kuma shi Abdullahi dan Mas'ud ya bar duniya hijira na shekara na 32. Abdullahi dan Umar kuma cikin hijiran ya bar duniya ne a shekara na 73 bayan hijiran manzo Allah ya bar duniya. Shi Abdullahi dan Umar 73, shi kuma wannan 32 ya bar duniya. Kaga me shi wannan ya riga shi da baya baya, duk da ma dama ya girme shi a shekaru da abubuwan da ke ciki. Abdullahi dan Mas'ud kuma cikin makaranta Alqur'ani yake cewa shi ma manzo Allah ya ce babu hassada sai akan abubuwa guda biyu. Na farko, wani ne wanda Allah ya bashi dukiya, yana ciyar da dukiyar nan akan abubuwan da yake na gaskiya, kuma yana biyan bukatunsa da komai na rayuwar shi da dukiya. Da kuma wanda Allah ya bashi hikima. Wasu malamai suka ce hikima ana nufin ilimi. Allah ya bashi ilimi, kuma ilimin nan yana yin aiki da ilimin, kuma yana koyar da ilimin. Wasu suka ce a hikima ce, zaka samu wani yana da ilimi amma bai da hikima, bai iya fasahar magana ba. Sai ka samu yana da fasahar maganganu da zai iya faɗa al'umma su amfana da shi da sauran ilimin da yake da shi na rayuwa da sauransu. Sai ya zama me mutane suna koya kuma suna me suna amfana da shi. Ai halakatihi ai ihlaki bi an afana kullaha, ya ciyar da dukiyan ko ina fi sabilillah, yana me yana ciyarwa, ba damuwansa shi ya tara kawai har ya mutu ya barta a tare da sauransu ba. Wani zai bar duniya ka ji ya bar kuɗin da hankali ma ba zai iya ɗauka ba. Inda yana nan in zai shekara 1000 dukiyar da ya tara ba zai iya cinyewa ba. Ta halal ne ko ta haram ne shine matsalar, shine babban bala'i. In ka tara ta halal ka kashe ta halal to ka tsira, amma ka tara ta haram ka kashe ta halal to duk da haka baka tsira ba. Ta inda ka tara sai an tuhume ka, dole sai an tuhume ka. Wannan shine babban bala'i da al'umma suke ciki da yawa. Mai dan adam kuma shi dukiya akan ta ne mai duk abin da ake kai kawo akan dukiya ne. Allah ya rufa mana asiri. To wannan na gwada mana cewa shi hikima da ilimi abu ne mai girma wadda bayi ya kamata su kula da shi da abubuwan da yake ciki. Malai ce babun bayanu anna alqur'anu ala sab'ati ahrufin wa bayanu ma'anaha. Bayani cewa manzo Allah su tabbata a gare shi ya ce Qur'ani an saukar da shi da harufa guda bakwai ne. To meye bayanin abin da yake harufa guda bakwai din, kuma yaya ma'anarsa yake, da me abubuwa wasu malamai inda malamai suka faɗa, da kuma hadisan manzon Allah da abubuwan da yake ciki da sauransu. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu al-Hisham bin al-Hakam bin Hizam yaqra'u surat al-Furqan ala ghairi ma aqra'uha wa kana Rasul sallama aqra'aniha wa kidtu an a'jila alayhi thumma amlahtu hatta insarafa ثم لبئته بردائه فجئت بها إلى رسول السلام فقلت إني سمعت هذا يقرأ على غير ما أقرأتنيها، فقال لي أرسله، ثم قال له اقرأ فقرأ، قال هكذا أنزلت، ثم قال لي اقرأ فقرأت، فقال هكذا أنزلت، إن القرآن أنزل على سبعة أحرف فقرأوا ما تيسر منه. Wannan hadisi na Umar ɗan Khattab, Umar ibn Khattab al-Adawi, Amirul Mu'minina, cikin mafiya girman daraja a cikin al'umma bayan manzon Allah, in ka cire Abubakar ba wanda ya kai Umar ɗan Khattab daraja. Umar ɗan Khattab mutum ne mai zafi, mutum ne kuma mai kana waqafan li kitabillah. Umar ɗan Khattab, idan Allah su tabbata a gare shi, yana ga cikin wanda in Shi'a suka tsana a duniya, saboda shi ya karya daular Farisa da Rumawa duk a lokacinsa aka karya su. Saboda haka in Shi'a ba za su taɓa son shi ba. Wannan shine abin da yasa suke ƙi shi. Abin da yasa kuma suke son Husaini, lokacin da aka ci su da yaƙi Farisawa da aka kamo cikin ƴaƴan sarkin Farisa akwai baiwa da ya ɗauka ya ba ma Husaini.
To wannan baiwa da ya ba mu Husaini ta haifa masa yara. Duk wa'annan sauran imamai, in ka cire Sayyidina Ali, ka cire Al-Hasan, in ka cire Husaini, sauran imamai 12, sauran guda nawa? Guda tara. To wannan guda taran duka daga 'ya'yanta ne. Saboda haka in ka cire Al-Hasan, Al-Hasan shi kaɗai ne imami a gidan shi, ‘'ya'yansa duka ba imam, babu imami ko ɗaya a ciki. Cikin imaman Shi'a guda 12, ‘'ya'yansa duka babu ko ɗaya bayan shi kansa. Shi kuma Al-Hasan yana da ‘'ya'ya da yawa, ‘'ya'yansa shi kuma babu, Al-Husaini kai yana da ‘'ya'ya da yawa, babu duka ‘'ya'yansa kuma sauran ‘'ya'yansa akwai Umar a cikin ‘'ya'yan shi, akwai Usman a cikin ‘'ya'yansa, akwai kuma Abubakar a cikin ‘'ya'yan shi. Amma duka wannan ‘'ya'yansan babu cikin ma dan ya auri mata da yawa, akalla ya auri mata kusan guda tara da wani abu ko kusan 10 da ya auri wannan ya sake auri wannan, ya aure daban-daban. To amma duka ‘'ya'yan matan da yake da su wajen ‘'ya'ya kusan 30 da wani abu yake da, amma babu mutum ɗaya a cikin wanda ba ‘'ya'yan wannan matan ba ne su ne imamai. Ka gane akwai manufa a ciki, shine abin da yake cikin boyewa. Za ga in komai ana cewa ya Husaini, me yasa ba magana akan Hassan? In shi an ka tambaye shi me yasa ba magana akan Hassan, kullun ya Husaini ake cewa. To kaga wannan me tuhuma ce da babu wanda zai ba da ansa. Me yasa kuma ba a magana akan Sayyidina Ali? Shi ma kashe shi aka yi, shi ma kashe shi aka yi. To me yasa ba za a yi kukan ranar kashe shi ba? Me yasa ba za a yi kukan ranar kashe Alhassan ba? Kuma ran da aka kashe Husainin nan, a cikin Ahlul Baiti guda nawa aka kashe? Akwai dan gidan Umar, akwai ƴaƴan Umar dan Khattab guda uku, wadda bai kanwar su Hassan din Asma'u ta haifa masa, wadda ya aure ta, wanda Umar ya aure ƴar gidan Sayyidina Ali, kanwar su Al-Hasan da Husaini, ƴar gidan Fatima, kuma da ƴaƴanta a cikin wanda aka kashe a Karbala. Me yasa ba a maganan sauran sai shi Al-Hasan kadai? Kuma me yasa ba a maganan wanda suka kashe shi, ake magana akan wanda ba su suka kashe shi ba, wanda ma bayi nan aka yi wannan abu? Yanzu kana jin suna magana akan Muawiya da sauransu, shi fa Muawiya bayan baya duniya ma aka yi wannan abu, bayi ma duniya Muawiya aka yi wannan abu wuce. Amma zaka ji kullum suna magana akan shi ya kashe me, shi ya kashe Husaini. To Muawiya na yake? Ka taba ga wanda ya mutu sai a ce a yanzu shugaban kasa, har yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari ne shugaban kasa? Hankali zai ɗauka? Kaga hankali ba zai ɗauka ba. Shi yasa ko kwanan nan na ji muna zanne ana magana abin da ya faru a Lanzai ɗin nan, sai wani dan shi yake cewa ai Buhari ya cuci mutane, ka duba abin da aka yi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Abin da ya faru yanzu ya kamata a yi magana ko kuma abin da ya wuce? To saboda shi yana da gilli akan sa, akan Buhari, sai na ce masa mu duk abin da zaka faɗa akan Buhari mu ba mu taɓa ganin laifinsa. To wannan abin kuma ne ce masa mu ka san duk abin da zaka faɗa akan shi, sai mu ce mu duk abin da ya mana mun yafe mishi, mu ma muna son Allah ya yafe mana. Saboda haka duk wanda ya ma laifin ka yafe mishi, kai ma kana so Allah ya yafe ma. To yana daga cikin abubuwan da me ɗin Shi'a suke kai kawo, ba su son Umar ɗan Khattab kwata kwata a rayuwarsu. Umar ɗan Khattab ya rawaici hadisai daga manzo Allah saboda bai zanna karantarwa ba. Shi bai buɗe majalisi irin su Abu Huraira, irin su Abdullahi dan Umar da sauransu ba. Su sun buɗe majalisi suna karantarwa. Abin da zai ba ku mamaki, ana yakan hadisan manzo Allah da cewa to me yasa Abubakar bai da yawan hadisai, me yasa Umar ba su da yawan hadisai, amma Abu Huraira yake da yawan hadisai, su Amr bin As da sauransu da komai, su Abdullahi dan Mas'ud, su Abdullahi dan Amr dan As da sauransu. Su ai ba su zanna karantarwa ba. Su Abu Huraira sun zanna karantarwa, su Abdullahi dan Umar sun zanna karantarwa, su Abdullahi dan Abbas sun zanna karantarwa. Amma shi Umar yana ji da jagoranci ne ko kuma ya zanna karantarwa? Bai zanna a mumbari yake karantarwa kamar inda muke karantarwa misali yanzu haka ba. Shi shugabanci yake a lokacin sa. Shi yasa hadisansa duka guda 500 ne da 40 da 500 ne da 39, kamar da ya zo a Musnad Baqi ibn Makhlad. Wasu suna cewa mai kamar ma 200, 1200 da wani abu, a bai kai 1200 ne da goma sha. Amma gwargwadon abin da aka duba Musnad Baqi shine 539 abin da ya zo. Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin cire hadisansa a guda 95. So Bukhari ya kadaitu da guda, ya kadaitu kwata-kwata, ya kadaitu ne guda 71. Muslim kuma ya rawaici hadisai guda 15 ne abin da ya rawaita. Umar dan Khattab ya bar duniya hijira na 23 bayan hijirar manzo Allah ya bar duniya. Sayyidina Abubakar ya yi shekara 2 ne. Bayan manzo Allah ya yi shekara a shekara na 10 da ɗan wasu watanni ya bar duniya. Abubakar ya yi shekara 2 ya bar duniya hijira shekara ta 12 da ɗan watanni. Umar ɗan Khattab ya bar duniya a shekara na hijira na 23 bayan hijirar manzo Allah. In kai lissafi shekara nawa yake nan a jagoranci?
Shekara 10 yi. Shekara 10 yi a cikin jagoranci da yayi da sauran abubuwan da yake ciki. To wannan shi yake cewa me Umar dan Khattab, yadda Allah su tabbata a gare shi, ya ji Hisham ibn al-Hakam ibn Hakim ibn Hizam. Hisham ibn Hakim ibn Hizam bai da hadisai da yawa. Hadisinsa ƙwaya ɗaya ne a cikin Bukhari da Muslim. Kwata-kwata abin da ke cikin littattafai da malamai suke magana cikin Bukhari da Muslim ɗin, hadisinsa ƙwaya ɗaya ne wannan hadisi. Hadisin shi ƙwaya ɗaya ne. Kamar yadda ya zo, manzo Allah ya magana akan abin da ya shafi Hisham ɗin shi daban, Hakim ibn Hizam daban. To shi da mahaifinsa dukansu sahabbai ne. Sun musulunta ne a lokacin fatahu Makka suka musulunta. To shi bai daɗe ba, me bai da yawan hadisai a cikin abubuwan da yake na yawan hadisai. Ya ji Hisham, Umar ɗan Khattab ya ji Hisham yana karatu, yana karanta Suratul Furqan. Wani ruwaya ta zo yana karanta Suratul Ahzab. Wani ruwaya ta zo yana karanta suratul wani sura daban. Amma dai abin da ya fi tabbata shine yana karanta Suratul Furqan. Umar ɗan Khattab ya ji shi. Ya gaira ma aqra'uha. Yace amma yana karatun bayan da nake karantawa. Kaman ka zo ne kai iya abin da ka sani a Qur'ani Hafsu ne. Sai ka zo ka ji wani ya ce maliki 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 yawmiddin. Sai ka ji ya faɗi haka. Kana bin shi sallah, ka ji ya ce maliki yawmiddin, sai ce ziratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, alif lam, sai ci gaba. Sai ka ce wannan yana bata Qur'ani. Ko kuma ka ji ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ce to yaya? Ko ka ji wani ya ce yana karanta qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, ya ce mi nafisati, sai ya kawo wani magana da me kai baka gane ba. Sai ka ji yana karanta wasu abubuwan kalmomin da me kai baka fahimta ba. To in ka ji wannan zaka ce me yana bata alqur'ani ba da dai ba. To amma me in ka sani ba baka da matsala. To Umar dan Khattab ya ji yana karatu sallah yana bata. Umar ya ce yana sallan nan har yayi niyyan, shine Umar ya ce me wa kana Rasul sallama aqra'aniha, ya ce manzo Allah kuma ya karanta min wannan sura. Wa kittu an a'jila alayhi, ya ce na kusa ma in masa gaggawa, yana sallan kawai in dunkule shi in tafi da shi kawai zuwa wajen manzo Allah. Umar abin da ya faɗa kenan, saboda Umar ne mutum mai zafi ne, bai so ya ga an yi wasa an taɓa addini. Shi yasa manzo Allah ya ce Umar shedan ba su haɗa layi da shi, ba su haɗa layi da Umar. Shi yasa ƴan Shi'a ba za su taɓa haɗa layi da Umar ba, saboda suna da alaka da shedan. Shi yasa sai kaga ɗan Shi'a ya je Madina sai ya ce ba zai shiga masallacin manzo Allah ta kofan Umar ɗan Khattab ba. Saboda me? Tabbatar mana cewa shi mene? Shedan ne shi. Shi yasa ƴan Shi'a wallahi ba za su taɓa son Umar ba. Duk wanda ka ji shi ɗan Shi'a sunansa Umar, to ƙarya ne. Asali ba Umar ɗin ba ne sunan, kafin ya shiga Shi'an ne aka sa masa Umar. Amma ɗan Shi'a ba zai sa suna Umar ba. Ko an sa Umar ɗin da ya zo ya canja ya ce gara ce masa Ammar. Akwai wanda na san shi ɗan Shi'a ne, sunansa Usman. Bayi so a ce masa Usman ɗin, amma fi so a ce masa Shehu. Abin da ya fi so a ce masa Shehu. Na san shi kuma yana nan. Duk lokacin da muka haɗa shi mukan gaisa da sauransu, mun Usman ɗin muke ce masa, mun san ɗan Shi'a ne ya sani. Yakan zo mu yi sallah, in yayi sallan azhar ya bi mu sallah, ana idar da sallah misalin azhar ne, zai tashi yayi la'asar ɗinsa, shikenan ya ci gaba da damuwansa. Shi baya taƙiyar ko zai ce muku yayi la'asar, sai tashi yayi la'asar ɗinsa. Shi jam'u ne suke. Saboda su in azhar ya zo za a yi azhar da la'asar. In mangarba ya zo za a yi mangarba da isha ne. Su har yanzu a wajen su shari'a ta riga ta yi isfiya, he Mahdi ya bayyana tukunna shari'a ta zama sabuwa. Allah ya sauwaka. Umar ya ce na yi gaggawa sai na bar shi ne, summa amlahtu hatta sarafa, sai na bar shi sai da ya idar da sallah. Summa labi'tuhu birda'i, ya ce sai Umar ya shaƙo shi, ya tattara rigansa ya shaƙe shi. Ya ce mai faji'tu bihi ila rasul sallama, sai na je da shi wajen gaban manzo Allah, fa qultu, sai na ce manzo Allah, inni samitu hadha yaqra'u ala ghairi ma qara'ataniha. Ni na je na karanta Qur'ani ba irin yadda ka karanta mun ba, yadda ka koya mun ba. Fa qala li, sai manzo Allah ce arsilhu, manzo Allah ce sauke shi. Wani ruwaya ya ce me kazabta, yayi ƙarya. Ƙarya a wajen Hijaz, in an ce Makka yankin Laraba suka ce wane kazaba, suna nufin cewa mai wane yayi ƙarya, yayi kuskure. Su a wajen su ƙarya in ka ce wane kazaba, su wajen su ba ƙarya suke nufi ba, suna nufin cewa me yayi kuskure ne, yayi kuskure ne. Su a yaran da suke faɗa kenan me kuskure yayi. Yace iqra, sai manzo Allah ya ce masa ka karanta. Fa qara'a, sai ya karanta. Fa qala, sai manzo Allah ya ce hakaza unzila, haka aka saukar ai. Sayyidina Umar, haka aka saukar.
Summa qala li, sai manzo Allah ce mun nima iqra, in karanta. Fa qara'tu, sai na karanta. Fa qala hakaza unzilat. Manzo Allah ce ai haka aka saukar din. Inda ya ce innal qur'ana, lalle qur'ani, unzila ala sab'ati ahrufin, an saukar da ita kan harufa ne guda bakwai. Faqra'u ma tayassara minhu, ku karanta gurgurdon abin da ka iya. Wani Warshu ya iya ya karanta, wani Rusi ya iya ya karanta, wani Khalaf ya iya ya karanta, wani Shuba ya karanta ya iya ya karanta, wani Hafsu ya iya ya karanta. To gurgurdon kowa abin da ya iya ya koya, shikenan. In ka haddace Qur'ani, to wayannan talqinin ba za su ma wahala ba. Abin da ake buƙata kawai me? Kai hakurin ka haddace Qur'ani. To muddin ka haddace sauran ruwayoyin duka, in ka zanna a gaban malami zai koya masu, kuma ba za su baka wahala ba. Kawai zai gwada ma me yinda ake yi ne, karantawa ne. Yace ma ai kaza, wane da wane kaza suka ce, kaga me, wane da wane kaza suka ce, wane da wane kaza suka ce, duka me kowa zai kaya, za a gaya ma me yinda ake karanta shi kawai me shikenan, ba sai ka me ka sha wahala ba da sauransu. To duka haka ake yi. Shi karanta shi ka iya shi farko shine wahala, kuma dole za ma akwai kurakuran da za a kawar da ido a kai in kana yin su a farkon hadda, za a kawar ma da ido a kai. So dole in ka iya ka gama haddar, sai a zo kuma me sauran gyare-gyare sai ka yi shi daga baya. Shi kuma Qur'ani yana zama gwargwadon yadda kake bita, gwargwadon yadda kake kulawa, kake ba shi lokaci. Kowane ilimi yana zama gwargwadon ba shi lokacin da kake yi. Amma ilimin baka ba shi lokaci ba zai zanna ba, sai ya zama ƙalubale ne. Alaikum assalam.
Malam, aka ce a nan harafi bakwai. Ana nufin lajat ne kamar yadda wannan?
Eh, luga yaren Larabawa ne daban-daban. Misali, Quraishawa suna, kamar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, akwai abubuwan da yake da alaka da bambance-bambancen gidajensu da gwargwadon yadda suke faɗan wasu harufa. To shine aka yi manzala mai shi yasa da aka zo lokacin Uthman da a rubuta Qur'ani, sai aka ce a rubuta ta da yaren Qurayshawa, saboda su ne yaren su yafi kowanne fasaha. Saboda haka Qurayshawa suna jin yaren kowane Balarabe in ya zo, sannan Larabawa daban-daban kuma ba su jin yaren junansu, kuma bayan Qurayshawa su suna ji. Shi yasa ko a jahiliya in za a yi hukunci mawaƙa an rubuta ta ko karin magana, Qurayshawa suke yin hukunci. Qurayshawa ne suke yin wannan hukunci, saboda su ne suka fi kowa iya larabci, su suka fi kowa. Shi yasa Qur'ani ya sauka da yaran su, da yaren Qurayshawa. Shi yasa ba za ka ga cewa akwai abubuwan da daban-daban a Larabawa za ka ji suna karanta kaza, wani kaza ne, wani kaza ne. Shi yasa za ka kalma ɗaya ce amma kuma da bambanci ma'anarta. Wani waje za ka ji kaza ne, amma kuma da kaza ɗin abu ɗaya ne. A baki za ka ji ɗaya ne, amma kuma a rubutu da bambanci da sauransu, kuma bayanansu da bambanci. Shine Allah ya rufa mana asiri. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala anna nabi sallallahu anna rasul sallama qala iqra'u aqra'ani Jibril ala harfin falam azal astaziduhu hatta intaha ila sab'ati ahrufin. Abdullahi dan Abbas, idan Allah su tabbata a gare shi, shi da ma'aifinsa Abbas ibn Abdul Muttalib. Abdullahi dan Abbas shi ma cikin marwaita hadisi da suka fi kowa yawan hadisi, ya rawaici hadisai manzon Allah guda 1696. Bukhari da Muslim sun ittifaki guda 75, Bukhari ya kadaitu da guda 28, Muslim kuma ya rawaici guda 49 a ciki. Abdullahi dan Abbas ya bar duniya a cikin abubuwan da yake malamai suka faɗa shekaru kusan ya bar duniya shekara na 68 bayan hijiran manzon Allah ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas. Amma an yi saɓani, wasu malamai sun faɗa cikin kaman abin da ya shafi wasu littafi da ya zo kaman Atraf na Imam al-Mizzi, shi abin da ya faɗa kenan a cikin al-Atraf, Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatul Atraf. Amma akwai Atraf na Ibn Asakir, shi ma abin da ya faɗa ya ce me Abdullahi dan Abbas yana da hadisai ne guda cikin Bukhari da Muslim sun rawaito 200 ne da 40 da 34, shi abin da ya faɗa kenan, kuma bayan wancan adadin da muka faɗa ɗazu. So wasu suna ganin haka, wasu kuma suna ganin akwai bambanci da yake ciki da sauran wadda Muslim, Bukhari ya rawaito guda 75 ya kaɗaita, Muslim kuma da guda 11. Amma dai gurgurdun me abin da malamai suka faɗa akai ba saɓani ne da zai zama a ce wani abu ba. Yake cewa manzon Allah barka su tabbata a gare shi ya ce mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana karantar da ni Alqur'ani, yana ce mun in karanta, bai gushe ba yana ƙarawa, falam yazal Falam azal astaziduhu, ban gushe ba ina ƙara, yana ƙara min, hatta intaha ila sab'ati ahrufin, har sai da muka kai harufa guda bakwai. Shi yasa kaga me manzo Allah an koya masa ne a hankali a hankali duka duka wannan abun. Mala'ika Jibril shine malamin sa. Shi yasa malamai suka ce wannan na gwada cewa Qur'ani ana koyon sa ne da talqini. Ka je gaban malami ya koya ma inda zaka karanta harafin, ya gaya ka furta shi. Da sinun da sadu suna da bambanci, sirata sirata suna da bambanci, da zayyun da za'un suna da bambanci, da ka'un da kafun duka suna da bambanci. To duka irin wannan abubuwa ne da in ba a bambanta masu sai ga me kaga da kaulasun da ƙaume ruwa, to kaga kusan abu ɗaya ne, to amma dukan suna da bambanci inda ake faɗan su. Shine da shi da sinke kashashe da sadi suna da bambanci inda ake faɗan su, dukan su kowanne ne suna da bambancin su. To duka wannan abubuwa ne da me a baki ake gane harafin ake faɗar su. Amma in baka fahimci haka ba, in ka je ka koye shi, to ba za ka iya shi ba, ba za ka iya abin da ake buƙata ba. Shi yasa za a ji kana ta kurakure. Wani Farfesa ne a harkan yaren Larabci, amma ba musulmi ba ne, ya zo ya tsaya gaban mutane yana ta kalubalantar Qur'ani, akwai kaza, akwai kaza. Aka ce musu to ga Bakara nan ya dan karanta musu a jiwa. Aka ajiye wani yaro ɗan shekara bai kai 10 ba, shi kuma ya iya Qur'ani. Aka ce to Farfesa ustazu, muna buƙata karanta mana Bakaran. Sai ya ce alam zalikal kitabi, alam ya ce zalikal kitabi, eh, alif lam sai ya ce alam. Abin da yake rubuce kenan, abin da yake a rubuce inda yaren Larabci ne alam, alif lam mim, alam shi yake rubuce. To amma yaya ake karanta shi? So in baka koye shi a gaban wanda ya iya ba, sai dai karanta shi a alam ne. To shi Farfesa ne a harkar Larabci, sai ce alam zalikal kitab, ya ce ah prof, ai akwai ƙwaya a nan da kai, akwai kuskure. Yace ah, ya ce dai ya karanta. Aka ce masa, sai ka ce to yaron ya karanta. Sai ce alif lam mim. Sai ka ce prof, da naka da nashi wanne yafi daɗi? Shi da kansa ya ce nashi ya fi daɗi. Yace to ka gani. Sai a gwada masa ero a nan. To duk abin da ya bai karanta rabin dan wannan ayoyin, bai karanta su ba, an ci gyaran sa daban-daban. Aka ce to Qur'ani ana koyon sa ne a gaban malami, bitalaqi ake koyon sa. Ba a koyon Qur'ani kawai ka je ka buɗe ka karanta shi dan ka iya Larabci, a'a, ka je ka koye shi gaban malami. Kowane ilimi kuma ana buƙatar sa ka koye shi a gaban malami. Sai dai za a iya baka ki na ilimin, a koya ma salon yadda ake harkan ilimi, sai a barka kuma ka je ka ta yi sana'a. Kowace haka ne, za ka iya koya ma yaro sana'a, in ya iya ta lokaci ɗaya, to abubuwa daban-daban za su zo masa ya gyara, kai baka taɓa ganin sa ba, saboda ya riga me ya koyi yadda ake abu. Shi yasa in mutum ya iya Larabci, in harkan ilimin Qur'ani ne, aka koya masa abin da ke da alaka da Qur'ani ya iya shi, sai a bar shi, to zai je duk wani ruwaya zai iya shi. In harkan hadisi ne haka, in harkan fiqh ne haka. So asali kowane ilimi yana da yaren da yake amfani da shi. Kamar in ka je yan gwanjo, suna da yaren da suke amfani da shi. In ka je yan buhuna, suna da yaren da suke amfani da shi. Duk sana'an kasuwa in ka je, suna da yaren da suke amfani da shi. Kana wajen hiya sai da kai baka sani. Sai a ce ma 10, ce ma 20, ce ma 15, ce ma 30, kai kuma baka san nawa ba ne. To kowanne yare yana da me, kowane ilimi yana da yaren, kowane kasuwa da harka yana da yaren shi. To shi yasa hatta ko da hukuma zaka suna da yaren da suke amfani da shi. Shi in ya haɗu da wanda yake ya san hukuma ne, ya masa yare kawai ya san tabbas wannan yana da alaka, amma me fannin shi kaza ne, wani fannin sa kaza ne, wani fannin sa kaza ne, kowanne da yawa zaka ne. To haka ilimi yake. Ilimin fiqh yana da yarensa, ilimin hadisi na da yarensa, ilimin Qur'ani na da yarensa. To duka haka ne. Shi yasa ana buƙatar kowa me ya koyi abun a wajen da yake. Manzo Allah kaga koya a wajen mala'ika Jibril, ba wai ya koya ne haka kawai abba, koya masa akai. Manzo Allah turo, Allah ya turo mala'ika Jibril da zai koya mishi. Na'am.
Malam, ana koyon shi Alƙur'ani ɗin da yare-yare da misali zan maka. Kamar na bare bari da na Fulani.
A to ai abin da ake koya
Eh, Alƙur'ani ikon Allah ne. Amma ka ji ana ayyu wai lankatu.
Abin da A'a, abin da nake nufi, abin da nake so ka gane, shi wannan ai ba Qur'anin aka koya ba. Asali an koyi harufan ne da suke da alaka da karanta Alqur'ani, amma da yaren Fulanci ko da yaren
Ne, amma kuma in aka zo da wannan da
Eh, shine ba za ka bambanta ba. To shine abin da ake so ka gane, Wannan ai an koyi yaren Larabci ne. Shi a wannan ba Qur'ani aka koya ba. Kaman a'udhu billahi minash shaitani, alif aina gabal wawu zali, duka ana koyan shi haka ne. To an koye shi ne me kace a'udhu billahi minash shaitan, alif ali alif aina gabal wawu zali, alif lam asakiri, alif lam ari, Bismillahir Rahman, duka za ka karanta shi. Bai sini mimara, alif lam asakiri, habalu miminu, duka wannan za ka koye shi ne me da ka koye shi ne da yaren. Amma yaren da ka koye shi, shi ka koye shi kaman haɗa baki ne. Zai baka dama ne ka je ka iya karanta Alqur'ani, in ka buɗe ka iya gane cewa me ake nufi a nan. Bismillahir rahmanir rahim aka rubuta. Saboda ka komi za a zo ce ma be sini mimara, sai a ce ma be mai habalul mimi, sai a tura ya zo mi a zo amma wasali, ka koye shi da wasali, ka koye shi da kaza da kaza, ya za a karanta shi ne kawai za ka koyi wannan abu ne, ai yare ka koya nan. To tukunna sai ka zo, in an zo alhamdulillah za a koya ma ita ne a da Fullanci, ai ba a karanta ma, a'a, za a karanta ma ita ne me da za ka fara ne zuwa nan. Kuma duka wannan harufan za ka yi shi ne tun daga farkon a'udhu billahi minash shaitan, za ka yi qul huwallahu, za ka yi qul huwallahu, falaki, nasi, za ka yi mi inna idza ja'a da tabbat yada da qul har sai ka zo tabbat, sai ka zo mi alam tara. Daga alam tara kuma sai a fara rubuta ma ita, sai ka fara alam tara kaifa, tukunna sai ka dawo baya. Haka ake.
Bismillahi Fulani ma ai bai su ne
Eh, duka akwai, haka ake. So kaga wannan ai yaren ka koya, yanda zaka iya karantawan aka koya mashi. To bai zama yaren ka karanta ba. So shi yasa, amma dai akwai maganganu da malamai suke ƙarƙashin wannan hadisin da yawa. Kamar yadda kake ganin masu yakan addini sun shiga musulunci, sun taɓa Alƙur'ani ta wajen wasu abubuwa daban-daban. Wajen shin ana rubuta Ƙur'ani da wani yare daban su karanta shi a karanci. Kamar yadda ya zo ruwaya, wallahu alam bi ingancinsa, cewan farko-farkon wanda suka musulunta lokacin Salmanul Farisi na raye, yakan rubuta musu Qur'ani da yaren Farisanci don su iya karanta shi. So amma ban iya bin isnadi na tabbatar da ya inganta ko bai inganta ba. Akwai littafi da wani malami ya rubuta, shafi bai fi shafi 100 da ɗan wani abu ba, game da abin da ya shafi maci yanci ranar addini, ta ina suka shiga suka taɓa Alƙur'ani. Ta ina da ina suka shiga suka taɓa Alƙur'ani. Shi yasa kake ganin ƴan ƙalaƙato suna da alaƙa da irin wannan abubuwan da sauran suke yaƙa na musulunci da sauransu. Shi yasa ba za su taɓa bari a taɓa irin su masussuka ba da sauransu. Kaga da an ce za a yi muƙabala da shi, an shirya komai, amma ya kaji magana ya shashance, saboda kafiran duniya sun shiga magana. Ba za su bari a wargaza shi ba, saboda suna da aikin da yake musu. So in bai batar da mutane ba, ya za a samu ci gaba? To ba za su taɓa bari ba a ƙure shi ba. In sun bari an ƙure shi, to suna da manufa. Wanda ya fara kawo wannan da'awan ƙasar na ai ba musulmi ba ne. Mai Tatsine musulmi ne? Ba musulmi ba ne. To akwai ɗan abokin Mai Tatsine yana nan a Katsina, sunansa Ibrahim, ana ce masa Alkashinawi. Yana nan kuma ya dokta ne ma harkan turanci da sauransu. Amma yana nan yana koyar da me, yana nan har ana ja masa tafsiri yana yi, kuma yana akan ƙalaƙaton sa yake. Har yana maganin cewa wai ba a yi adalci ma Mai Tatsine ba a ƙasar nan. Kai dan Allah, in gwamnati akwai a gwamnatin da ya dace wannan ya sake wannan magana ma? Ai ba za a sake wani magana a bar shi ba. To shi yasa illar mu ƙasar mu kenan. Illan ƙasar mu kenan wallahi. Abu zai fara yanzu yanzu, maimakon a tare shi yanzu kamar ya girma, sai a bar shi sai ya girma. Sai mu zo a ta shan wahala, abin ya gagara karewa. Sai dai mu ta addu'an wallahi Allah bai gyara mana. Shi yasa akwai abin da fa wallahi ko ba iya gwamnati ne za ta yi ba. Al'umma a ƙasa su ya kamata su tsaya akan wasu abubuwan da za su iya tarewa gwamnati idan ta bai kai ba. Saboda mutanen da yawa. Irin wannan in aka dan fara da'awan a hankali hankali, a shirya ko a anguwa al'umma su shirya da shi, a zanna a ƙure shi, al'umma su hana shi duk wani abin da zai me ya zama an ƙure shi an gama da shi. Shikenan magana na ƙare. Al'umma sun gama da wannan fitina. Kaga gwamnati bata ma zo baranta za ta sha wahala a kansa. Ba komi, a ƙure shi ya fahimci cewa cikin jahilci yake da sauransu. Amma sai a bar da'awar sai ta zama ta girma lokacin da ba inda za a iya tare ta. To shikenan sai ta zama ƙalubale. Yanzu na Abdul Jabbar ai an daɗe ana haskawa mutane akan ta. Amma kaga da aka yi amfani da dama na gwamnatin suka yadda suka yi shawari, aka yi muƙabala aka ƙure shi. To yanzu yana ina? Ba yana nan ba muzabzabi na bai na zalika. Jiya ba sun shiga kotun ba. Kaga ai suna ta magana za a sake shi, za a sake shi, ina za a sake shi? Shi wannan fa sarki Yola da yayi wannan shari'a ba mutum ne mai son zuciya, mutum ne nitsatse. Wallahi in ka je gabansa ka gan shi, ka ji inda yake shari'a, sai ka sha mamaki. Ni na taba zuwa shari'a a gabana an yi, mun je kusan Awon mu 2 da wani abu ana shari'a. Kawo shi ya zo ya zanna, bijiro da hujjojinsa, aka kawo alƙalan lauyoyin gwamnati suka kawo wasu ƙalubalanta guda uku. Sabin lauyoyinsa suka kagara karewa, suka ce a ba su lokaci. Dama bayan sati 2 ake dawowa. Aka ba su lokaci, bayan sati 2 shi wannan lauyan bai sake komawa ba. Dan Bauchi ne ma, na san shi. Bai sake komawa ba. Ya ce wallahi mutanen da suka kira shi akan ya fita a wannan harka suna da yawa, suka gwada masa barnan da yake cikin abu. Ya ce shi kansa bai yi bincike wasu sosai da yawa ba ne akai, amma da ya zo ya fahimci abubuwan sai watsar da hidiman ya bari. Shi yasa duk abin da suke yi, kotun musulunci ya masa hukuncin kisa. An kai shi kotun da ake ganin gashi gashi, suna ganin me kamar ba musulunci suke a nan ba, amma dai su ma ba su taɓa yadda su yanke hukunci akan son zuciya. Ko da kana ganin haka ne, to wallahi ba za su taɓa yadda su yanke hukunci akan son zuciya ba. Tunda in kuɗi ne, bai da kuɗin da zai ce zai bayar a wani waje. Sai wanda suke ɗaukar nauyin shi daga wani waje za su iya ba shi, shikenan kawai. Allah ya sauwaka. Shi yasa abin da zai baka mamaki, littattafan da yake da su duka daga Iran aka bashi kyauta. Duka daga Iran aka bashi. Kuma wani abin da zai baka mamaki, an yi muƙabalar a shekarar da aka yi muƙabalar, ya je ƙasan Iran ya dawo, a Iraki ya dawo. Iraƙin nan da ya je, wani abin da zai baka mamaki, cikin wa'anda ya je zanna da su, a cikinsu iyayensu suna daga cikin wanda suka taimaki inyamurai lokacin da aka yi Biyafara. Suka taimaki inyamurai a lokacin da aka yi Biyafara akan musulman Najeriya, akan mutanen Arewa. Amma ga shi je ɗebo wannan tarkacen ya zo da ita. Kuma suna danganta kansu cewa su jikokin Salmanul Farisi ne. Abin da zai baku mamaki, akwai symbolic da 'yan Shi'a suke amfani da shi, inda kasan 'yan Freemasonic. In kaga ɗan Shi'a yana yin green ɗin rawani, kun san me ma'anarsa? Shi jikan Salmanul Farisi ne. In kaga ɗan Shi'a yana farin rawani, yana gwada cewa shi Ahlul Bait ne. In kaga ɗan Shi'a yana yin baƙin rawani, yana gwada cewa a shi su Ammaru bin Yasir. Ai shi kai yana daga cikin me, shi irin mataimaka Alhassan. In kaga ɗan Shi'a na yin jan rawani, yana nufin cewa me, shi Ammaru bin Yasir ne, saboda an zubar da jininsa. To duka wannan abun suna da shi. Ka lura da 'yan Shi'a, kowa yake rawani? Za ga ba kowannen su ke rawani ba. Ko da za ga sun ɗaura wannan girin ɗin bana, to amma ba za ga sun yi rawani ba. Me yasa kaga Zakzaky na yin farin rawani? Akwai littafi da aka rubuta cewa shi ma Ahlul Bait. Akwai littafi musamman wallahi da Hausa da aka rubuta cewa shi ma Zakzaky dan Ahlul Bait. Ina da wani bidiyo yana na kan wayana yanzu cewa wani ya ce su addinin Zakzaky addinin Ahlul Bait ne, su za su ba da jinin su da rayuwarsu ne akan shi, saboda shi Ahlul Bait ne, su kare addinin kakan shi. To duk wannan me yake gwada ma? Saboda akwai jahilci a ciki, akwai rashin tunani. Abun tausayi ne, ba abun dariya ba. Abun tausayi ne, saboda fitina tana da bala'i ne. In ka ga mutum kan bata yana yi kuma da gaske yana ganin daidai yake yi, to wallahi abun tausayi ne, saboda shi da gaske yake addini yake yi. Sai sa shaidan ya fi son bid'a sama da shirk, sama da kafirci. Saboda dan bid'a zai ta wahala ne, ya je kiyama kuma bai da komai. Kuma Zakzaky akwai audiyonsa da yawo cewa ana tuhumansa da abubuwa guda 71. Tun ma da dadewa, tun 96 ya faɗi wannan magana. Ana tuhumansa da abubuwa guda 71, kuma 'yan Shi'a suke tuhumansa, ba wai wasu ba. Allah ya sauwaka. To duka na gwada ma shi Qur'ani an koye shi ne da a gaban malamai. Ilimi ana koyon sa ne gaban malamai. Malai ce babu tilawatul Qur'ani wa ijtinabil hazzi wa huwa ifratun fi sur'at wa ibahat as-suratayn fa aksara bi rak'atin. Babi da zai magana akan tilawan na Alqur'ani, a zanna ai tilawa, kuma kar ayi tilawar a wuce gona da iri wajen mi wani harafin ma ba a faɗanta da gaske idan ya dace.
Sabon babi da an shiga.
Eh, ƙarfe nawa ne ake shiga sallah? Eh, ba matsala, mu iya gamawa insha Allah. Hadisi ɗaya ne ke gwada cewan gaggawa da ake yi a karatun sallah ko kuma karatu da mutum zai nafila a sallah da sauransu, to ba a so mutum yayi gaggawa ita gudu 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 kamar zai tashi. A'a, ana so ya a nitse. Fa aksara min raka'atin, sannan kuma ya halatta ka karanta sura sama da ɗaya a cikin raka'a. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال عن أبي وائل قال جاء رجل إلى ابن مسعود Qala qara'tu al-mufassal laylatan fi rak'atin. فقال هذا كهز الشيطان، هزا كهز الشيطان، لقد عرفت النظائر التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأها بينها، فذكر 20 سورة من مفصل، سورتان في كل ركعة. Abdullahi dan Mas'ud ya dala su tabbata gare shi, Abu Wa'il sunansa Shaqiq ibn Salama, yake cewa manzo Allah Abdullahi dan Mas'ud wani ya zo ya same shi ya ce masa ai jiya a sallar shi na dare ya karanta al-mufassal duka, ya karanta su duka. Yace a cikin ka karanta su haka kaman waƙa, ka karanta su rerawa haka kaman waƙa da gudu gudu kaman zaka tashi. Yace lallai ni ɗin nan na sani kuma na gani manzo Allah barka su tabbata gare shi yana karantawa a tsakanin me, yakan karanta a surori 20 suratan min al-mufassal, yana karanta surori guda 20 a mufassal, suratani fi kulli rak'atin, surori biyu kowane raka'a. Bari ku ji inda ya karanta. Abdullahi dan Abbas ya rawaito ya ce daga Hikam wa huwa min awwal fatahi, ya ce su ne mai daga saukan daga farkon suratul Fath zuwa suratul Fath ila akhir al-Qur'an, zuwa ƙarshe, zuwa nasi. Farko zai karanta mufassal likasratil fasliha bi basmala. An ce mata mufassal ne saboda me? Yawan yin bismillah. Kana gama wannan zaka shiga bismillah, kana gama wannan zaka shiga bismillah. Shine abin da ake nufi ake ce musu al-mufassal. Wa bi ghairiha hadha ka hadhi shaytan, ya ce musu kaman waƙa. Yace wa afradu sa'at lianna hadha al-mufassal kanat adatuhu fi intishari shi'r. Ai irin wannan ana yi ne kaman me? Al'ada ne na waƙa, ka yi shi da gudu gudu, to ka gwada ta iya kenan, ka haddace shi. Amma in ka zo waƙa kana yin sa kaman ba za ka yi ba, to baka iya ba. Ana so ka yi ne kaman ka da gudu gudu kaman za ka tashi. To mufassal ɗin nan yana karanta su, ya karanta 20 ayatan, ay suratan min mufassal, suratani fi kulli rakatin. Ya karanta, manzo Allah ya karanta daga Ar-Rahman da An-Najm sai raka ɗaya. Ya karanta kaga da mai Ar-Rahman da An-Najm ya raka ɗaya. Wal haqqa da fi me wa iqtaraba da haqqa da iqtarabatu sa'atu da al-haqqa yayi su raka ɗaya. Waz-zariyat wa tur raka ɗaya fi raka'atin raka ɗaya. Wal waqi'a wa fi wa nun wa qaf wa fi raka'atin, da al-waqi'a da nun yayi su raka'a ɗaya. Wa sala sa'ilun wan nazi'at yayi su raka'a ɗaya. Wa wailul lil mutaffifina da abasa su ma raka'a ɗaya. Da mudassir da muzammil su ma raka'a ɗaya. Wa hal ata wa la uqsimu su ma raka'a ɗaya. Wa amma wal mursalat raka'a ɗaya. Wa idha shamsu kuwirat da duha wa su ma me sai yi su a cikin raka'a ɗaya da abubuwan da yake ciki. Duk wannan me yayi su haka haka ne, wannan raka'a ɗaya, wannan raka'a ɗaya, wannan raka'a ɗaya, haka yayi su a ciki. To duka wannan na gwada mana cewa shi alqur'ani ba a yin sa da gudu, ana yin sa ne a nitse, ana yin sa ne cikin kwanciyar hankali, ba wai ana yin su ne da me, da abun da yake a yi su kaman waƙa ba, da gudu gudu kaman za a tashi. Saboda karantowar lokaci sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muke na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah abin da muke fuskanta na zaɓe, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni da za su ji tausayin mu. Ya Allah ka tausaya mana a wannan ƙasa tamu, ka ba mu shugabanni da za su ji tausayin mu. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ɗora mu akan musulunci. Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu ruwa mai tsafta ba ruwa mai rusau ba. Allah kar ka ba mu abin da zai fi ƙarfin mu. Ya Allah kar ka jarbe mu da abin da zai fi ƙarfin mu. Ya Allah muna roƙonka ka mana sauƙi da sauƙinka ya Allah. Allahumma anta Allah anta samad ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wanda suke neman mu da fitina na gida na waje, Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.